Al'ummomin da suka gabata sun fi mu talauci, amma ba su tsinci kansu a wannan rayuwar da muke ciki ba. Shine kaga sun fi mu manufa. Misali, ka ɗauki su waɗanda ake kira su unguwannin su na GRA da mu da muke ghetto area misali, is ai manufar ce ta bambanta. So dukkan abin da yake ta bamu muke ta yawo a wani da'ira shine rashin manufa akan abin da muke tafiya.
To, rashin manufa kamar yaya kenan?
Shi yawwa, to alhamdulillah, yanzu ka ɗauki iyali, alal misali mace, in ka ɗauka, ka ɗauki mata da miji, su ne ai farko waɗanda ake fara kawo a cikin zamantakewa, misali abin da shafi na aure, tunda a nan ne ake fara samun 'ya'ya. So idan ka kalli da ake gina auren, su kansu waɗanda za su yi auren kamun su haihu, shin menene manufar yin auren? So kaga aka samu manufar yin auren, shine zai bayu ya baka wani irin ɗa ake so a samu. So idan ya bayu ga wani irin ɗa ake so a samu, shine zai haifar da kaga wace irin al'umma ce kuma ake so a samu. So in ko ya zamana ana yin ko auren ko mu'amala ko rayuwar ana yin ta babu manufa, shine kake ganin irin wannan abin da yake faruwa a cikin al'ummar mu. Shine asali daga hanyar neman auren da zuwa a gudanar da auren da yadda za a haifi 'ya'yan, sai yake zama duka yana da matsala.
Eh, ka san shi misali abin da ya shafi aure, malamai suna ce mana shi ibada ne, kuma ya kamata duk wanda zai aure ya sa a ranshi cewa ibada yake yi. So kana ganin wato rashin, ko in ce sauka daga wannan turban, shine abin da ya kai mu halin da muke ciki a yanzu?
Eh, to ai kaga shi aure misali, kamar da manzo Allah ya ce duk wanda yake da hali a cikin ku yayi aure, kaga menene? Saboda me zai taimaka masa shine kaga zai rintsa ganin sa. Kaga akwai abubuwan da aka shar'anta ko aka lissafa wanda za su taimaka mutum, sai su zama su ne manufar da ɗan adam zai fara sa ma ransa. So saboda duk mutumin da ya aure bisa manufa na addini, zai tadda akwai sharuɗi da shi addini ya gindaya. So kaga wannan su ne da za su yi guiding ɗin shi a samu irin al'ummar da ake buƙata. To amma yanzu ka kalli da ake auren, tun wurin neman auren da ake gudanar da auren, zaka ya sauka da kan wannan tsarin. Sai ka kalli yadda ake gudanar da auren da neman auren da suka fi so, to menene manufar da ake so a cimma? Shine yake kawo sai kaga an zo an taru. Shine kullum zaka ga matsalolin da ana ta tattaunawa. Amma ni ga baki ɗaya abin da fahimci abin shine rashin manufa.
To amma ai wani zai iya ganin cewa misali mafi yawanci wannan matsalolin yana faruwa ne misali a irin unguwannin masu ƙaramin ƙarfi, unguwannin talakawa, ko in ce ghetto area, wanda kuma mafi yawanci in ka shiga irin unguwannin masu kuɗi, GRA, zai wahala ka ga kowane ɗa zaka ga an killace shi a wato gida. Ba ganin wasu na ganin cewa kusan talauci ne ke haifar da irin waɗannan matsalolin?
Eh, talauci yana taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwar mutane da ci gabansu da gudanar da al'amuransu. Amma kar ya zama shine dalili da za mu riƙa aunawa, saboda al'ummomin da suka gabata sun fi mu talauci, amma ba su tsinci kansu a wannan rayuwar da muke ciki ba. Shine kaga sun fi mu manufa. Misali, ka ɗauki su waɗanda ake kira su unguwannin su na GRA da mu da muke ghetto area misali, is ai manufar ce ta bambanta. Su suna da manufar da suke gudanar da rayuwa wanda ta sha saɓanin kuma mu da muke gudanar da rayuwa. Ko mun talaucin mutum, yana da tsarin rayuwa da abin da yake so cimma, zaka ga rayuwar ba za ta tafi barkatai
To amma ina ganin ai ko da misali mutum na da tsarin, in ya zamana bai da halin da zai ba ma yaran shi wato ilimi ingantacce, zaka ga mafi yawanci wasu ana kokuwan neman abin da za a ci ne. Kusan neman abin da za a ci ya shagaltar da mutane daga wato sauran wato ɗawainiya da ya kamata a ce wato al'umma sun ɗauka. Ba ganin wannan talaucin dai shine, tunda mutane yanzu sun tsinci kansu a wani hali da kusan kullum na tuwo kawai ake nema?
Eh to, talauci akwai shi, ba za a ce babu shi ba. To amma shi talaucin ba shine matsalar ba. Matsalar da za a yi responding ma talauci shine ke haifar da wannan matsalar misali.